Ai ba karɓan kyautan kafiri bai halatta bane, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne. Wannan matsayin da ya ɗaukan ake so a sauke shi. Jama'a, mun fahimta? Almajirai, ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurɓatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba.
Allah ya tsino miliyan 600 albarka. Miliyan 600 da ba za ta gina ma gidan gaske da motar gaske ba. Miliyan 600 da ba za ta ɗora ka jarin gaske ba. A kanta ne kuka fito kuna zagin Malam Sani Yahaya Jingir, saboda ku 'ya'yan kuka ne, ku 'ya'yan haram ne. Wanda kun manta, wannan gwamnatin ba wata gwamnati ba, ta ɗebi naira biliyan 24 ne ko biliyan 25, ana nan ana gina wa Kiristoci church a airport. Biliyan 20 da wani abu. Biliyan, ba miliyan ba, biliyan. Amma Malam Sani Yahaya Jingir ko biliyan 1 ba a bashi ba, amma kun zo kuna zagin sa saboda ku 'ya'yan iska ne. To saboda haka mu duk wanda yake jin ɗan iska ne shi, mun sa kafar wando ɗaya da ku. Kuma ku ta tabbata wannan abin da na fahimta yana da alaka da majority waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙa da maguzawa da waɗansu cikin arna da waɗansu cikin 'yan iskan gari da malaman ahalus sunna suka tsone musu ido.
A halin da nake ciki yanzu, ina da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata 43. Muslim, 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 Muslim. Na ragwagwabe ha ka nan ƙarasa. To ya tsaya tsayuwa mai daga. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna ganin ya dace in gama wa'azin nan ban taɓo harkar siyasar Najeriya ba? To za a iya ban minti 2 ko 3? To da Allah, 'yan siyasa, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ƙaninka Kashim Shettima, gana Abuja, zan roƙa muku Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan Muslim Muslim ya sake ci, Allah ya hore muku yadda za ku riƙe mu da amana, Allah ya haɗa kanku, kar ku ci amanar juna, Allah ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa ya zamanto duk abin da zai ƙarfafi shugaban ƙasa da hannunsa a ciki. Shi kuma shugaban ƙasa, Allah ya sa ka riƙe ƙaninka da amana. Duk munafukan gefe da gefe, dan Allah shugaban ƙasa, kar ka yarda da su. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa wai 'yan antifati. To Allah ya kare Tinubu kada 'yan antifati su mana ɓarna. Muslim Muslim. Jama'a, wannan maganar da nake faɗa ba magana ce ta baki ba. Musuluncin nan shine addinin Allah. Wanda ya je lahira ba musulunci dan wuta ne, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa hu. Komai turancinsa, komai hausarsa, komai fulatancinsa. Ku riƙe amanar junanku. Ku gwamnoni, ku riƙe amanar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da duk wanda zai zama shugaban ka nan har duniya ta tashi. Musulmi kar ya ci amanar shugabansa, shugaban kar ya ci amanar talakansa. Amma wannan ba ra'ayin kaina ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a hadisul qudusi: "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu." Yace, ya bayina duk gaba ɗayan ku, ni Allah ba na zalunci, na hana ku yin zaluncin junanku. In mutum ya ci zaɓe, kar ku ɓace, zalunci ne. Damuna ta yi, mu talakawa ba ruwanmu da yunƙurin sa hannu a gunda gwamna zai sa, ba mu isa ba. Amma muna noma, ku ba mu taki, kuma na arha a taki, kuma ku ci daɗi lafiya. Kar ku hana talakawa taki, lokaci yayi. Amma ku ba mu dan Allah, mu kuma mu karɓa dan Allah. Ya mu talakawa, kar mu zagi shugaban ƙasa, kar mu zagi gwamnoni, Kar mu zagi ministoci, mu musu addu'a alheri. Allah ka taimaki shugabannin.